To sallah dai ita take gyara ɗan adam, ta gyara cikin shi, ta gyara kuma wajen shi. Duk wanda ya tsaye da ita ana mai kyakkyawar zaton cewa shi mumini. Innaha kanat lakabiratan illa alal khashi'in. Duk wanda aka ya kula da sallah na kula da ita, to mai jin tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da kuka yana yawan kaiwa kai komo da masallaci wajen tsaye da sallah, to kuma shaida cewa wannan mumini ba aikin sallah ke. Idan dai ka wahimtu ne daga ganin darajar manzon Allah, to wanda wancan da baya yin sallah yake yin salati. Ina fata an gane. A ce ga sallar an tsayar, amma mai sallar nan ba wanda ya rena irin annabi. To shi kuma wannan kuma babi ne mai muni na mai zaman kanshi. Gyaruwar wancan ta fi sauƙi. A wannan mai sallar fa, shi fa kila ma a cikin koyon sallah ya koyi cewa manzon Allah ba kowa ba ne, yake ganin sallah ta fi shi. Mu kuma gani muke yin sallah halitta ce, duk wani abu wanda ba Allah ba kuma sunan shi halitta. Azumi menene? Azumi shine Allah ko ko Allah ne halicci azumi? Wannan Qur'anin da muke karantawa su ne Allah ko ko halitta ce ta Allah? To shi manzon Allah a ce a cikin halitta akwai wanda ya kai shi? To nan ne aka samu matsala. Idan dai mai sallah bai san waye manzon Allah ba, to ba ta da amfani ta kuma a wajen shi, ba ta da amfani. Kamar mutum ya je gama lafta fitsari, sai zo ya yi alwala kawai ta da sallah kuma da gangan. Domin sallah bi gairi wudu'in amidin fa huwa. To ga sallah ga kafirci, ga sallah ga kafirci. A kula da wannan.
Saboda an ganganta.
An wurgar da ruhin nata. To abin da aka cire ma ruhi, ko ɗan adam ko mai, in aka aje shi me zai yi? Rubewa zai, sai wani sai ya tsutsa. To haka sallah take a ita ma ya zama sallar kenan. To haɗawa ake so a yi sallah ta soyayyen manzan Allah. Muradin ka a cikin sallah ka kai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ka ji cewa ga manzan Allah ya halarta inda kake. Ita ce sallar ashiki. Allah ya ba mu albarka, ya ba mu damar yin haka. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Shi annabi Ibrahim ya kasance, annabi Isma'ilu yana yin umarni ga ahalin shi salatu, su tsaye da sallah, su tsare sallah a cikin lokutanta, wa zakati, su bayar da zakka. Kana inda rabbihi mardiya, kuma shi yardadde ne a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga bambancin radiyan da mardiya. Radiya ce yadda da Allah, wannan kuma mardiya Allah ne yadda da shi, ismul maf'ul. Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. واذكر ka ambata, ka tuna, ka ambaci Idrisa, annabi Idrisa ya sayyidina wa maulana Muhammadan Rasulullah. Ka tuna musu, ka gaya musu labarin annabi Idrisa fi kitabi, a littafin nan naka da Alqur'ani. Idrisa sunan shi Akhnukh. Malamai suka ce an mai da shi Idrisu ne saboda yawan darasi da yake, yana yawan karanta littafi. Allah ya sauka mai da littafai ko 12 ko 41, wato falle falle falle, kamar a ce waraka guda 41 su ne littafin da aka sauka mai. To yana yawan maimaita su, yana yawan karanta su da kuma sauran fannonin ilimi. Innahu kana siddiqan nabiyya, kuma shine annabi, shi annabi ne kuma siddiq. Wancan sadiku, wannan siddiqu. Sadiku ismul fa'il ne na siddiqu, siddiqu kuma fi'ilul mubalaghati ne shi ma na siddiqu din. Siddiqan wanda ya kai makura wajen gaskata Allah, kuma shi nabi'a ne, annabi. Shi wannan da sadiku da siddiqu muƙamai ne da Allah ya rarraba su tsakanin annabawa da waliyai. Akwai annabi, wato kamar yadda Allah ya faɗi wannan wanda ya shahara da sadiq alwa'di. Akwai annabi siddiq wanda yake kan yaƙini tsakanin shi da Allah. To haka waliyai wasu in sun zo, da zarar ka yi tafiya cikin Allah, in zai maka sakayya sai ya naɗa ka muƙami na waliyantaka, wanda shi wannan muƙami magaji ne na wannan annabi da ke kan wannan sufa da ya shahara da ita. Sai ga waliyi irin riga ɗaya da ta wancan annabi, sai dai wannan waccan rigar an sa ta ne a jikin janar wanda yake da kaki. Yanzu kuma wannan rigar an sa ta ne a jikin wato ɗaya daga cikin jami'an halarar Allah, amma farar hula wanda baya da kaki. Shi ne.